أعوذ بالله السميع العليم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله wannan rana ta Litinin, wanda ya daidai da 17 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, daidai da 17 ga watan March 2025, a tafsirin da muke gabatarwa a wannan masallaci da ke na Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke Sharaɗa Turba, muna nan a cikin Suratun Nisa'i, aya ta 69, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa man yuti'i Allah war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله، وكفى بالله عليما.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ayoyin guda biyu, aya ta 69 da kuma aya ta 70, yake ce mana: wa man yuti'illaha, wanda duk ya bi Allah subhanahu wa ta'ala, war rasula, ya bi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam, to waɗannan fa'ula'ika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim. Kaga wa man yuti'illaha war rasul, waɗanda suka ba Allah, suka ba manzan Allah, wannan ɗa'a ga Allah subhanahu wata'ala da kuma ɗa'a ga manzan Allah ala hasbi halihi wa qaddaril wajibi alaihi min dhakarin aw untha wa sagirin wa kabir. Wanda duk ya bi Allah subhanahu wata'ala, ya bi ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam, a bisa gwargwadon yanda yanayin mutum yake da kuma gwargwadon wajibi wanda yake kan mutum, na daga namiji ko mace ko ƙarami ko babba, to wannan matsayinsu fa'ula'ika, waɗancan masu ɗa'a ma Allah da manzan Allah, ma'alladina an'ama Allahu alaihim, ai suna tare da waɗanda Allah ta'ala ya ni'ima a kansu, ni'ima mai girma wacce take hukuntawa mabocin wannan ni'imar alkamal wal falah, take wajabta masa, ta hukunta masa cika da kuma rabauta, wasa'ada, da kuma farin ciki na duniya da lahira. Waɗannan wanda Allah ta'ala ya ni'ima a kansu ɗin, waɗanda waɗancan masu ɗa'a da Allah da manzan Allah suka samu ma'iyya tare da su, minan nabiyyin, na daga annabawa. Kaga wannan manzila ce, matsayi ne, makami ne, position ne, annubuwa. Su ne waɗanda Allah ta'ala ya fifita su a cikin mutane, ya fifita su da yi musu wahayi. Kaga matsayi na annabta matsayi ne wanda ta kai wanda Allah ta'ala ya bai wannan matsayin, yana masa wahayi. Sannan kuma wannan matsayin, ma'abota wannan matsayin, Allah ya keɓance su ta hanyar fifita su da yayi, ta hanyar aiko su zuwa ga mutane, su kuma kira mutane zuwa ga Allah ta'ala. Ta wannan matsayi na farko kenan, manzilatin nubuwa, matsayin annabta. Da'a ga Allah, da'a ga manzan Allah tana huwa cewa mai yinta Ya kasance tare da annabawan Allah a gobe alkiyama. Kaga wannan ba karamar falala ba ce, duk da kai ba annabi ba ne, ni ba annabi ba ne, shi ma wani daban ba annabi ba ne, amma sakamakon ɗa'arsa ga Allah da manzan Allah sai ya kasance a cikin tawaga ta annabawa a ranar alkiyama. Kaga shi bai samu annabta a duniya ba, amma ɗa'ar Allah da manzan Allah ta sa ya samu ma'iyya, zama tare da su. Sannan bayan annabawa, wasu siddiqin, da kuma masu yawan gasgatawa. Wannan shi ma wani matsayi ne, manzala ce, shi ma position ne. As-siddiq, mai yawan gasgata Allah da manzan Allah, mai yawan gasgata al'umur al-ghaibiyya, al'amura na gaibi wanda ba a gani ba, yana gasgata su. As-siddiq yana da cika ta gaskiya da dukkanin abin da manzannai suka zo da shi. To as-siddiq, wanda suka taka wannan matsayin na siddiqiyya, sun san gaskiya, sun gasgata gaskiyar da yaƙini, sun kuma tsaya tare da gaskiya a gun zancensu, a gun aikinsu, a gun halayensu na ɗabi'a, da kuma kiran mutane zuwa ga gaskiya. To da wannan suka samu wannan matsayin na manzilatu siddiqiyya. A cikin nau'in wayannan mutanen akwai Abubakar ne Siddiq, ya shiga kai tsaye. Sayyidina Aliyu radiyallahu an ya ce sunan Abubakar as-Siddiq Allah ne ya saukar da shi daga sama, ba kawai title ne aka ba shi ba a nan ƙasa, daga sama Allah ya saukar da sunan Abubakar as-Siddiq, as-Siddiq mai yawan gasgatawa. To shi Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda, kai tsaye yana cikin wannan matsayin na siddiqiyya. Wani ko wanda ba shi ba zai iya samu, amma ba za ka faɗa ƙata'an jazman kawai ka ce yana ciki ba. Abin da yake kuma kada mutum ya shiga cikin wannan matsayin, yawan gaskiya da kuma kintatan gaskiya. Ya tabbata a nassi na hadith, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Iyyakum wal kadhiba, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, wa innal fujura yahdi ila an nar, wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba." Sai a ɗaya ɓangaren ya ce: "Alaikum bis sidiq, ina horon ku koyaushe ku riƙa yin gaskiya, fa inna sidqa yahdi ila albirri, ita gaskiya tana shiryar da mutum zuwa nagarta, duk mai gaskiya za a same shi da nagarta, ya nagartacce ne. Wa innal birra yahdi ila aljanna, ita kuma nagarta tana jan mutum ta kai shi aljanna. Wala yazalu ar-rajulu yasduqu, mutum ba zai gushe ba yana yin gaskiya a zancensa, yana yin gaskiya a aikinsa, yana kira zuwa ga gaskiya, hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, har sai an rubuta shi a gun Allah Siddiq. Kaga siddiqin zai shiga wannan matsayi. Yawan gaskiya ka zai shigar da kai ka taka wannan position din. Saboda haka shi ma wani matsayi ne, ba kowa ke samun sa ba sai masu gaskiya. Ka yanke wa mutum biljazam, in dai ba nassi ba ne, Allah ne ya yanke masa ko manzan Allah, to kaga wannan sai dai ka faɗa ɓangaren kyautata zato. Kana kyautata na zato wali ne, kana kyautatawa na zato shahidi ne, kana kyautatawa na zato siddiki ne. Amma wanda qata'an ya shiga kawai siddiki ne, Abubakar ne Siddiq, qata'an kawai siddiki ne shi yau bil jazam bil qata'i. To sannan bayan wayannan, washuhada, tare da shahidai. Sanda da'a ma Allah da da'a ma manzan Allah suka jawo mutum kasancewa tare da annabawa da siddiƙai, to zai kuma kasance tare da shahidai, ash-shuhada alladhina qatalu fi sabilillah, wanda suka yi yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah, li'ila'i kalimatillah, dan ɗaukaka kalmar Allah, fa qutilu, aka kashe su. Sun ba da rayuwarsu, sun ba da jininsu, sun yi layya da kansu dan kalmar Allah ta ɗaukaka. To za ka kasance tare da su sakamakon ɗa'arka ga Allah, sakamakon ɗa'arka ga manzan Allah. To kaga nan gun Akwai kwaɗaitarwa mai girma cewa lallai mutum ya zama gun yi wa Allah ta'ala da'a da yi wa manzan Allah da'a, wato ba shi da sakaci a gurin, nishaɗinsa yana gurin. Sannan wasalihin, da managarta bayi, alladhina saluha zahiruhum wa batinuhum, su ne wanda da cikinsu da wajensu ya zama managarci, ya nagarta, ya inganta, da waje da ciki duka nagartattu ne. Sakamakon nagarta da aka samu ciki da wajensu, fasaluhat a'maluhum, sai ayyukansu ma suka yi kyau, suka zama managarta. A zuciya yana da nagarta, yana da zuciya mai kyau, bai cika zuciyarsa da hasada ba, da hikidi, da keta, da gaba, da mummunan fata ga al'umma, da mugunta, da ƙiyayya, da takabburanci, da dai sauran wasu miyagun ayyuka na zuciya. Zuciyarsa duk ta kuɓuta gabarin wa'annan. Sannan zuciya ce ta samu nagarta gurin ganin girman Allah, ganin girman abin da Allah ta'ala ya ce a ga girmansa. Duka wala'arsa ya yi wa Allah, wanda ya jibirta wa lamarai Allah da manzan Allah da muminai ne. Inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zaka. Sune waliyansa, su yayi wa wala'a. Amma baya riƙan kafirai da wala'a. La yattakhidul kafiruna, la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunillah. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidu aduwwi wa aduwwakum awliya. Kar ku riƙe su. Yana da cikakken wala'a ga Allah da manzan Allah da muminai. Yana da cikakkiyar bara'a, fito na fito da hannun riga ga kafirci, ga shirka da kafirai da mushrikai. Ya kuɓuta. To zuciya haka ta zama, wajensa ma haka ya zama, sai aikinsa ma ya zama haka. To waɗannan wanda aka lissafa matsayin nan guda uku duk matsayi ne: manzilatun nubuwa, manzilatun siddiqiyya, manzilatun shahada, sannan kuma manzilatun salaha. Wannan matsayi matsayi ne ƙwaya huɗu, wanda duk fa kullu man ata Allah, wanda duk ya bi Allah, war rasula, ya bi manzan Allah, kana ma haula, kawai ya kasance tare da wa'annan, wa fi suhbatihim, sannan kuma zai zama a cikin abokantakarsu, yana cikin rufka, yana cikin rifka tasu, yana cikin rifka, tawaga, ayari, dandazo na wayannan, a cikin su yake a gobe alƙiyama. Allah ta'ala ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. Wa hasuna, kaga hasuna ya hasunu yana cikin ma'aunin fa'ula ya fa'ulu, kaman su sahula ya su'ulu, sa'uba ya su'ubu, kabura ya kaburu, kabura makatan inda Allah. To wa hasuna, ya kyautata, ula'ika, wa'annan mutanen sun kyautata, rafiqa, a gurin abokantaka da wa'annan masu matsayi guda huɗu, ya kyautata. Bil ijtima'i bihim, gurin haɗuwa da su da lasi, fi jannatin na'im, a cikin aljannatai na ni'ima za su haɗu da waɗannan masu matsayi huɗu ɗin. Wal uns, za kuma su ɗebe kewa, bi qurbihim, da kusanci da waɗannan mutanen. Wanda ya kusanci da annabawa a ya samu ababen ɗebe kewa, wanda ya kusanci da shahidai da salihai, wanda ya kusanci da siddiƙai a ya sami wato masu ɗebe kewa. Fi jiwari rabbil alamin, a cikin makotantaka ga mahaliccin talikai gaba ɗaya. Wannan zalikal fadlu min Allah, wannan ita ce falala. Zalikal fadlu min Allah, wannan falala ce ta Allah wanda suka samu, falala ce ta Allah wanda suka samu daga Allah. Shine wanda ya datar da su ga wannan falalar, shine wanda ya taimaka musu suka bi Allah, suka bi ma'aikin Allah, har suka samu wannan falalar. Allah ta'ala kuma shine ya ba su wannan ladan wanda ayyukansu ba za su iya kai su ba. To a nan akwai raddi kai tsaye ga mu'tazila Mu'tazila suna ga aikinka ne zai kai ka komai, ba falalar Allah ba ce. In ka shiga aljanna, kawai ka shiga ne da aikinka, da ƙarfinka, da juriyarka, aikinka shi ya kai ka. Amma kaga aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, wacce take dacewa da littafin Allah da koyarwa ta manzan Allah, suna gwada mana rahamar Allah da falalar Allah tana da tasiri akan wanda ya sami aljanna, tana da tasiri akan wanda ya sami abokantaka da maƙwabtaka da zamantakewa tare da annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Shi yasa Allah ce zalikal fadlu min Allah. Ka kai tsaye wannan zalikal fadlu min Allah, kaga ba aikin ku ba ne. To kuma idan ka duba farkon ayar, wa man yuti illaha war rasula, kaga aikin ka ne kuma da'a ta Allah da manzan Allah. To kaga nan akwai aikin ka, akwai kuma me? Falala ta Allah. To yayin da mu'tazila suka ce tsantsar aikin ka ne kawai zai shigar da kai aljanna, tsantsar aiki, sai su dinga kafa hujja da faɗin Allah ta'ala, jaza'an bima kanu ya'malu, sakamakon abin da suke aikata, al'amal. Sannan kuma aljanna za a ce uristumuha bima kuntum ta'malun, an ba ku sakamakon aikin ku. Sannan kuma za a ga ayoyi da yawa suna nuna aiki. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kaga nan duk aiki aka yi magana. To da wannan mu'tazila sai tsagwaran aikin mutum kawai shi zai sada shi da rahamar Allah, ba falalar Allah. Haka suke faɗa su kuma. To a ɗaya ɓangaren kuma, su kuma 'yan abin da ya shafi a jabariya, sai suka ce a'a, tsantsar falala ce. Da ƙadariya sai suka ce ba Ƙadiriya ba fa, ƙadariya. Wannan suna ce alfiraqud dalla. Suka ce tsantsar falala ce shi kuma. Saboda haka an ka kai aikinka, kai aikinka duk mai kyau ɗin ma, suka ce duk zaka iya gama aikin mai kyau, a ƙarshe kuma Allah ya kona ka. Wayannan kuma suka ce duk zaka iya, in dai ka yi mai kyau ɗin sai ka shiga aljanna, ba zai kawai ba wata falala. To Ahlus sunna sai suka tsaya aikinka da kuma Allah ya lulluɓe ka da me? Da falalarsa da rahamarsa. Wa kafa billahi alima, wa kafa billahi alima. Allah ta'ala ya isa a matsayin masani. Kafa aliman, Allah ya isa, ya isa, ya kai masani. Ya alamu ahwala ibadihi. In aka ce maka masani, wanda ya san komai, to Allah ya isa, ya isa wa kowa, kowa ya dakata. Allah ya isa a matsayin masani, isassa ta kai isa a matsayin masani. Ya san ahwala ibadihi, ya san halayen bayansa. Wa man yastahiqqu minhum ath-thawaba al-jazila, da wanda ya cancanci lada mai girma, ya san waye cancanta. Wannan zuciyarka yake kalla. Bima qama bihi min al-a'mal as-salihah, sakamakon abin da mutum ya tsayi da shi na daga ayyuka nagari managarta, allati, ayyukan da tawaqa alaiha alqalbu wal jawarih, zuciya da gaɓoɓi suka dace da aiki. Wani aikin a gaba mai kyau ne, amma a zuciya kuma ba na Allah ba ne. A gaba amma na Allah ne. Wani aikin a baki na Allah ne, amma a zuciya ba Allah aka nufa da shi. To Allah shine masani, ya san wane ne Allah yake nufi. To wannan ayoyin a cikinsu sun nuna mana ma'iyya, tarayya, zamantakewa da za a samu da ma'abota waɗannan matsayin guda huɗu. Suka kuma nuna mana wannan matsayin guda huɗu ya kyautata a matsayin a haɗu da shi. Sannan kuma suka gwada mana falala ce ta Allah har ya datar da waɗanda za a riskar da waɗannan masu matsayin guda huɗu suka yi wa Allah ɗa'a, suka yi wa Allah da manzansa ɗa'a don ya sadar da su. To sannan al-Imam al-Qurtubi A littafinsa na Tadhkira li Ahwalil Mauta wa Umuril Akhirah yana faɗan cewa irin wannan haɗuwan ma tun sanda aka ɗauki ruhin mutum ne ma, ba sai ta kai ga lokacin hisabi. Har yake kawo wasu hikayat a Tadhkira, sanda aka ɗauki ran mutum, sanda aka ɗauki rai mutum ya bar duniya, aka tafi da ran cikin tawagar da ake sada shi da ake sada ran, ana shigar da shi ruhu irin na masu wannan aiki. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta al-arwa'u junudun mujannada, ma ta'arafa minha italafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Hadisi ne na Sahihu Muslim. Rayuka da ake ganin su runduna ce wanda suke yan group ɗaya, yan runduna ɗaya, wanda aka sami at-ta'aruf a tsakaninsu suka zama daidai da daidai, to sai kaga ba saɓani. Wanda kuma suka saba sai su saba. To ran muminai idan aka ɗauke shi, ana kai shi cikin ‘yan uwansa muminai da suka riga shi mutuwa, kaga e talafa, sun dace. Na kuma wanda suka samu saɓani, shi ma ana kai shi ɗaya ɓangaren. To sai al-Imam al-Qurtubi ya ce sanda aka ɗauki wannan ran aka tafi da shi, sukan yi tambaya ma junansu ruhuna. Wanda ya je daga baya ya samu wasu wanda sun riga mutuwa, an san juna kuma, an suka ga wannan ruhun sukan gane shi, ruhun wane ne wanda muka yi rayuwa da shi a guri kaza, abokanmu. Sukan tambayi ruhun in su nagari ne aka kai wannan ruhun cikin nagari, nagarin sai su ce ina su wane kuwa? Sai shi ruhun ya bada amsa, ai sun riga na mutuwa, an riga taho da nasu, bai zo nan ba. Sai su fara jimanta masa, suna ce an ɗauko ransa ya riga ka mutuwa, eh ya riga ne. Sai su fara jimanta masa cewa to tunda ba a kawo shi nan ba, an kai shi ɗaya ɓangaren. To haka wanda aka kai wancan ɓangaren shi ma za su tambaye shi ina suwa ne, zai ce a ya riga ni mutuwa. Sai su ce a to tunda kaga ba a kawo shi nan ɓangaren ba, an kai shi gun nagari ɗin can. Kaga shi ma a nan tun daga nan sukan sami irin wannan yanayi. To almuhim dai hadisi jama'a sun rawaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana babu wani annabi idan ya rashin lafiya, duk wani daga annabi in ya rashin lafiya wacce za a ɗauransa, sanda aka zo ɗaukar ran zaɓi ake bashi, illa kuyyara, sai an bashi zaɓi, kana so ka ci gaba da zama a duniya ne ko a ɗauranka? To da annabi ya ba da wannan zaɓin, da annabi ya faɗi wannan hadis ɗin, to shi ma sanda aka zo ɗaukar ransa an bashi zaɓi, ya ci gaba da zama ko ya tafi. To ya ce fir rafiqil a'la, wannan rafiq yake cewa ya zaɓi zama da rafiqul a'la, annabiyin was-siddiqin was-shuhada was-salihin. Annabi sai ya zaɓi zama aka ɗauki ransa. Kaga idan ba barin nan kai ba, ba za ka samu wannan murafaka ɗin ba. Dole sai kamar yadda shiga aljanna sai an mutu, kuma kowa an ka tambaye shi yana son me? Aljanna. Amma idan aka ce to fa amma sai ka mutu sharadi za ka shiga, ka mutu yanzu ka shiga. To kaga zancen hadisi, man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Aisha radiyallahu anha ta tambaye ta ce to ayyuna yuhibbul mauta, wa yake son mutuwa? Wani sai ga kaman son mutuwa aka ce. Annabi ya ce ba na ake nufi ba, ba son mutuwa ba, haɗuwa da Allah ka karɓi lada na ayyuka, sakamakon ayyuka da kai kyawawa waɗanda Allah yake so, sai kake shauƙin haɗuwa da shi. Wannan shauƙin haɗuwa da Allah daban, mutuwa kuma daban. Wannan wata halitta ce an kaddara ta, kowa ma kamar ya mutu, tunda dai an haife ka, tunda an haife ka kawai ka mutu, tunda ba kai ka haifo kanka ba, ba kuma kai ka sa aka haifo ka ba, ba kai ka halicci kanka ba, to tafiya ma kaman an tafi ne. To zancen son haɗuwa da Allah kyawawan ayyuka ake nufi, da kuma raja'in abin da yake gurin Allah, abin da yake gwadawa kenan. To sannan bayan wannan, a wanda kuma yake baya-baya da hanyar Allah, yana yin fasadi da ma'asiya da sharrace-sharrace, ai za ka ga shi kansa ya san in ya haɗu da Allah ba kyakkyawa zai karɓa ba.
To zaka ga yana ƙin wannan haɗuwar, yana ƙin wannan haɗuwar. To shi komawa zuwa ga Allah, wayanda Allah ta'ala ya datar, ba sai sun mutu ma fa suka koma wa Allah ba, dama can sun koma wa Allah tun kan a mai da su. Su da karan kansu sun koma wa Allah tun kan su mutu a mai da su. Allah ta'ala ce fafirru ila Allah, ku gudu, ku tsere, ku koma zuwa ga Allah. To alfiraru ila Allah ana yin sa ne da tawakkali da yaƙini da ikhlasi da miƙa wuya da inƙiyadi da amsa umarnin Allah da dai sauransu. To wanda tun yana cikin rayuwarsa duk yayi wannan, ai kaga ya koma wa Allah da. To kaga idan koma wa Allah da yayi, abin da yake jira na mutuwa kawai komawa ne na karɓar me sakamako, komawa ne na karɓar sakamako. Amma dama can Allah ya umarni a koma zuwa gare shi, a koma wa Allah, a koma wa Allah, ku koma zuwa ga Allah, tunda shine tuba ai, arruju'u ila Allah. Man taba taba Allahu alai, wanda ya koma zuwa ga Allah, Allah ya karɓe shi. Duk inda kaga kalmar at-tauba, tuba, arruju'u yake nufi, komawa. Ahalin tuba ya sun koma wa Allah tun suna da rai. To idan suka mutu kawai ɗaukan su za a yi kuma a kai su, kuma su ce dama ma a kai su ɗin, a kai su, qaddimuni qaddimuni. Dama can da ransu da lafiyarsu da faragarsu da hankalinsu da lokacinsu sun koma wa Allah, sun riƙe sallolinsu, sun riƙe wajibobi, sun guji haram, kaga sun koma wa Allah. To kawai suna mutuwa kai su za a yi. In aka kai su kuma sai su shiga cikin wannan tawagar wanda Allah ta'ala ya wasafta mana a nan. To sannan sai Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu khudhu hidrakum, ya ayyuhal ladina amanu khudhu hidrakum fanfiru thubatin. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة، كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Na'am. To a cikin wayannan ayoyin da aya ta 71 zuwa ta aya ta 73, Allah subhanahu wata'ala farko yana umartar bayinsa muminai su riƙa taka tsantsan daga maƙiyansu kafirai. Shine khudhu hidrakum, taka tsantsan, taka tsantsan da tanadi. Kada su riƙa sakin jiki, a ce sun saki jikinsu gaba ɗaya kawai sun zube, sun raftake, ba wani tanadi, ba wani taka tsantsan, ba wani shiri. To su riƙa wannan. To wannan yana tattaro duk wani riko da sababi wanda mutum zai nemi taimako da wannan sababin gurin yaƙi na makiya, zai kuma kare kansa daga makircin makiya, makiyan Allah, makiyan manzan Allah, makiyan addinin musulunci da muminai. Zai kuma yi tane daga ƙarfinsu da zai amfani da abin da ya shafi dawaki, abin da ya shafi wata ganuwa da zai gina ya kewaye garinsa. Kaga duk wannan taka tsantsan ne. A yi ganuwa a kewaye gari, a haƙa rami gwalalo a kewaye gari, yadda dai kada maƙiyi ya kawo maka sumame, ya afko maka kawai fuja'atan, ya maka abin da ake cewa mubagata ko mufaja'a. Shine Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, khudhu hidrakum, ku riƙi taka tsantsan da tsimi da tanadi. Shine hidrakum.
Ku riƙi taka tsantsan da tsimi da tanadi, saboda ku sani cewa maƙiyanku ba sa bacci. Aduwuka la yanamu lima tanamla, aduwuka la yanamu lima tanamla. Maƙiyinka baya bacci, me yasa kai kuma za ka yi masa bacci? Neman ka yake koyaushe, ya kai kuma za ka zauna har sai ya zo ya same ka, ya same ka kawai ba wani tanadi, ya same ka a rabta kawai kara zube. Allah ta'ala ce ku zo idrakum, ku riƙi tanadin. Wannan tanadin na abin da ya shafi abin da za ku yi amfani da shi, koyar harbi yana cikin ku zo idrakum, koyar harbi da kuma koyar iya sarrafa abin hawa irin raƙuma da dawaki da dai sauran ababen hawa na yaƙi, da kuma koyan sana'o'i wanda za ku taimaka wa kanku da su a kan wannan yaƙin, da kuma sanin mashiga da mafita da ƙulli da warwarewa da makirci na kafirai, da kuma kewaye garinku da ɗaukan wasu matakai. Kada a dinga barin kawai iyakokin musulmai karazibi yadda kafirai za su yi wa abci. To duk wannan yana ƙarƙashin khudhu hidrakum, ku riƙi tsimi da tanadi da taka tsantsan. To wannan a dunkule Allah ta'ala ya faɗa. To sai kuma at-tafri', abin da ya shafi a yi wa maganar reshe, a fara bayanin ya ake riƙon tanadin. Tunda da aka ce ku riƙi tanadi da tsimi da taka tsantsan, ku du hidrakum, wannan a dunkule kenan. To sai za a sa muku filla filla kaman yaya. Allah ta'ala sai ya fara ta fanfiru subati, ku dinga fita yaƙi subatin, ai mutafarriqin, a karkashe jama'a jama'a, waccan jama'ar ta bi can, waccan jama'ar ta bi can, ku karkasu, shine subatin. Fanfiru subatin, ku fita a karkashe ba a dunkule guri ɗaya ba. Kaga wannan yana daga rikon taka tsantsan da tanadi wanda Allah ta'ala ya ce a riƙa da farkon aya. Yanzu kuma ya fara yi mana fashin baki. Wancan idan ya zama mujmal ne, wannan kuma mufassil, yana fassale mana. Sai ku fita a rarrabe, ku tashi wata sariya ta tafi, ko ku tashi wani randana ta tafi, sannan ku tsai da wasu a gida su yi dako. A winfiru jami'an, ko kuma ku fita gaba ɗaya. Kaga fanfiru subatin a winfiru jami'an, duk wannan ana zancen wa za su firtum fanfiru, an nemi ku fito ku fito, infiru khifafan wa thiqalan. To wannan zance ake na fitowa, ko ku fito gaba ɗayan ku a dunkule. To wannan zaɓi ƙwaya biyu, ko subatin ko jami'an, ko a karkashe ko a gaba ɗayan ku, masana yaƙin cikinku su ne za su ga wanne ne ya fi dacewa, sakamakon duba da irin abokan gabar da ake fuskanta, irin kayan yakinsu, ƙarfinsu, tanadinsu, kuma ƙarfinku, tanadinku, yawanku. To masana yaƙi su ne za su ga wanne ne ya fi dacewa a zaɓa, subatin ne ko jami'an. Amma Allah ta'ala ya zube muku biyan ku, kuma zaɓinku ala hasbil hal, abinda zai determinin wanne za a ɗauka, condition ɗinku, yanayinku. To wa kullu hadha taba'un lil maslaha, wannan duk yana biye wa maslaha, wanne ne maslaha da kuma abin da zai janyo wa musulmai nasara a addininsu. Wannan ayar ta yi kamanceceniya da faɗin Allah ta'ala wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, suratul Anfal. Wa a'iddu lahum, ku yi tanadi dan yaƙar kafirai, mastata'tum, abin da za ku iya, min quwwatin, na daga ƙarfi. Sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana meye quwwa a hadisi ingantacce, ya ce alquwwatu arrami, harbi, harbi, ku iya harbi, ku yi tanadin kayan yaƙin, saboda kafirai kar su afka muku. Sannan Allah ta'ala kuma sai ya ba da labari dangane da masu raunin imani, kasalallu, ma'abota kasala, wayanda suke ba sa son fita jihadi, amma a baki in ana magana ta imani sun fi kowa harshe da rantsuwa da nuna su na gari ne. A cikinsu har akwai wanda in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai wani bayani, shi yake gabatar da annabi saboda ƙwarewa. Allah ta'ala ce maradu alan nifaq, sun goge, gwanaye ne a gun munafunci. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, suna haɗuwa da mu'minai su ce mun yi imani. Wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un, muna tare da ku, ai izgili muke musu ɗazu mu'minan nan da muka ce mun imani. Haka suke. To irin waɗannan masu raunin, Allah ta'ala sai ya mana bayani ya ce wa inna minkum laman la yubatti anna, hakika a cikin ku ku mu'minai, laman la yubatti anna, akwai wanda yake da kasala, attafaqul kenan, ko mai nauyi, ya tafaqalu, yana da nauyi, ya tafaqalu, yana da nauyi, anil jihadi fi sabilillah. In dai jihadi za a fita, to za ka gan shi yana da nauyin tashi, yana da nauyin jiki, baya son fita. Ba'afan, saboda rauninsa, wa jubunan, saboda tsoronsa. Shine laman la yubaddi anna, akwai wanda yake da nauyin fita jihadi dan tsoro, yana da tsoro da kuma rauninsa na imani. To shi irin wannan an yi wannan fassarar, wanda wannan fassarar ita ce sahihiya. Sannan fassara ta biyu an ce kuma la yubaddi anna ghayrahu ay yuzhiduhu anil qital, ba shine mai nauyin ba, wani zai rinka korewa. In za a fita jihadin ya riƙa cewa muminai, amma fa inda za mu je ba ƙaramin ƙarfi ne da su ba, ai mutane ne sun ci suwana ma da yaƙi, sun rusa suwana ma da yaƙi, kuma gudu ne da su, suna da gudu, kaɗan kaɗan za a iya kama su, sannan ga kayan yaƙi, sannan kuma su tun suna jirajirai ake koya musu yaƙi, sun horu sosai, sannan yaƙin ma gada suka yi kakanninsu, kai a cikin yaƙi ma aka samu cikinsu, a cikin yaƙi aka haife su, a nan suka taso, mata da kaga in yana faɗan wannan a gaban wanda za su fita, ƙarfin gwiwa yake ba su ko sarewa? Sarewa. To irin wannan aka ce su ne laman layu batte anna, mai kassara wani, shi yake ce wet blanket. Wannan kuma su ne munafukai. Eh, su ne munafukai. Sannan kuma a daidai lokacin suka ga wanda zai fita, za su kalle shi su ce shi yayi rama da yawa, haka kawai, ko kuma su ce ai jikinsa ma ba kwari, da ma ya je dan bari in ya ƙara samun lafiya a ɗaga jihadin nan ba yanzu ba, a je kaman wata na wata mai zuwa an dan murmure, tunda kai kanka kaga ai jiya ka farfado, kaza kaza ka dan dai me duk dai kaga cewa eh fa ba fa nufa da ƙarfin fa a jiki fa, haka ne fa abu, dan je in zama mutane liability, in zama musu kaya. To akwai an yi wannan fassara, ko dai wanda yake da nauyin tashi da kansa amma mumini ne, yana da raunin imani, tunda akwai mumini mai raunin imani. Al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if, wa fi kullin khair. Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wa la ta'jal, wa in asabaka shay'un fala taqul law fa'altu lakana kaza wa kaza, walakin qul qaddara Allah wa ma sha'a fa'al, fa inna law taftahu amala shaytan. Ashe akwai al-mu'min ad-da'if, mumini ne amma mai raunin imani, ana samu. Akwai kuma mumini mai ƙarfin imani. Ashe imani hawa hawa ne, yana karuwa yana sauka, yana sauka yana hawa. Shi yasa aka cewa Hanzala, sai na Abubakar ya ce kaifa asbahata, ya kawaye gari? Ya ce asbahatu munafiqan, na waye gari munafiki. A ce ya ka kwana? Ya ce munafiki nake. Sai to ya ce na faka Hanzalatu, ya kawaye gari, ya an tashi lafiya? Ya ce eh, na tashi na yi munafunci, a munafunce na tashi. Sai ya ce a'a, kar ka faɗa haka, me ya faru? A ya ƙara zuwa ma aka tambaye shi a gun annabi, ya ce Hanzala ya waye gari dai munafiki. Aka ce to me yasa? Ya ce in na zo gurinka ina jin wa'azi da ayoyi da amru da nahayu, sai in ji imani ya kama ni, amma idan kuma na koma gida Aka ɗan samu wasu awoyi, sai in ganni ina ta wargi da ɗan wasanni da iyali, ina ta sakin jiki, ina ƙyaƙyata dariya. Amma a gaban ka ga imani ya ratsa ni, ina ta zazzare ido yadda ka san wuta na gani ko yadda ka san aljanna na gani. Amma a can gefe kuma sai in ganni ina ta ƙyaƙyata dariya kaman ba ni ne ɗazan nan ba. Sai Annabi ya ce, to haka imanin yake, ai shi shay'un fa shay'un ne, lokaci lokaci ne. Idan ka dawwama kuma a irin wannan halin da kake gabana, ai sai ka fara gaisawa da mala'ika. Idan a ce irin wannan ziryan kake gaba ɗaya haka, sai ka fara gaisawa da mala'ika. To haka ne da ka samu mutum wani lokaci imanin ya ratsa shi har kuka yake, amma wani lokaci sai ka gan shi kuma da shi ake zolayar wani, ana kyalkyala dariya, ya zolaya a zolaye shi, kuma yana ta hira, yana ba da labarin duniya, kai har yana cewa ma ya yi wani tanadi nan da wata 2 akwai wani gida da yake so ya gina. Shi ɗazu shi ne faɗa kamar zai shiga aljanna ɗin da yake tsoron wuta, ɗazu imani ya ratsa shi, amma kuma shi ne yanzu yake faɗan cewa wannan kayan baya so ya sa su ba karin guga, wani aiki yake so a yi musu, ya sa wani takalmi. To kaga irin wannan haka yake, shay'an fa shay'an, hal hal ne, yana jujjuyawa. To sannan hakan samu kuma wanda ake ba da hikaya sun zo za su yi sallah, kowa yake gabatar da kowa, akai za ka tunda arifai ne duka, kowa yana ga ɗayan ya fi shi ma'arifa, irin arifai ne, kowa yake ga ɗaya ya fi shi. Sai ɗayan ya ce, to ka jaman da la'asar, ni kuma na ja. Sai ya ce, gwanda da ban bi ka ba, ashe kana sa rai ma za ka kai la'asar, ashe kamar da nake ganin ka arifi, ashe da sauran ka ma, ashe da na bi ka na bu sallah wanda yake sa rai ma zai kai me la'asar, Allah ne ya taimaken da ban bi ka ba, har kake cewa da la'asar kai ka ja, ashe ni na ba haka na ɗauke ka, ai na ɗauka ka fa haka, na ɗauka ka taka matsayin in ka kai yamma kar ka saurari me asubahi, in ka kai asuba kar ka saurari me yamma ko. To imani haka yake. To wannan akan samu rauninsa, akan samu kuma ƙarfinsa. To Allah ya ƙarfafa mana imani. To zancen dai da na farkon cewa masu raunin imani su Allah yake bayani a nan. To sannan kuma bayan sun yi wannan, laman la yubaddi anna, za ka gansu suna da nauyi. Fa in asabatkum musibatun, idan wata musiba ta same ku, qala qad an'ama Allahu alayya, sai ka ji yana faɗa da kansa, lallai Allah ya yi min ni'ima, idh lam akun ma'ahum shahida, tunda dai ban kasance tare da su ni ma na halarci yaƙin ba. Yayi nauyin jiki a gida. Wayanda kuma suka fita sai musiba ta same su, aka kakkashe su, aka ci nasara a kansu, sai ka ji wanda ya zauna a gidan yana cewa qad an'ama Allahu alayya, ni Allah ne ya min ni'ima, idh lam akun ma'ahum shahida, yayin da ni ban kasance tare da su na halarci yaƙin ba. Kaga shi ma yana nufin da ya halarta shi ma da an me, da an kashe shi, ko kuma an ji mai wani rauni sai yayi jinya. Sai ya ga wai rashin halartar da bai ba, in aka dawo gida ya ga wancan an fasa maka kai, wancan hannu, wannan kafarsa agara yana takawa yana ɗingiji, kaga ai musiba ne. To shi a ganinsa Allah ne ya man ni'ima da bai me ba, da bai je ba, da ya je da watakila shine mai fashashiyar ƙiya, ko kuma da watakila shine mai karyayyar agara, ko gwiwarsa ta gurɗe, ko wanda aka kashe ma. Sai ce to sai fa in asabatkum musiba, in wata musiba ta same ku, kala sai ce kada an'ama Allahu alayya, ni kam Allah ya min ni'ima, idh lam akun ma'ahum shahida, sannan ni ban kasance tare da su a halarta ba. Wala in asabakum fadlun, to idan kuma wata falala ce ta same ku, to kaga wannan musiba ai hazima, hazima kaman an karya su, an ci nasara a kansu, da katlun da kisa, wa zufrun an kakkame waɗansu. A ce ya dawo a ce ina wani, ce ai wani an kama shi sun tafi da shi, ce ta watakila da ni aka kama sai an kai fansa. Kaga shi alhamdu gashi a gida ba a kama shi ba irin wannan. To ɗaya ɓangaren kuma sai ka ji yana faɗan wannan. To a ɗaya ɓangaren kuma sanda yake faɗa a ra'ayinsa na mai rauni, yana da ba'afu aqalihi, hankalinsa mai rauni, imaninsa mai rauni, ga raunin hankali ga raunin imani. A ganinsa shi annat taqa'uda anil jihad, wannan zaman da yayi bai fita ba, wanda a cikinsa musibar take, ko ba haka ba? A cikinsa musibar take wannan zaman.
Wancan kuma da aka kashe su, aka ji musu ciwo, aka ribace waɗansu musulman, a nan ni'imar take. An fahimta ai ko? Shi kuma sai ya juya ni'imar a rashin jin ciwo ne da a zauna gida a yi rauni, shi kuma haka ya juya. Amma ni'imar ce a can, a can ya kamata ya ce amma an amallahu alaihi, Allah ya yi musu ne ni'ima an kashe su, Allah ya musu ni'ima an ji musu ciwo, Allah ya musu ni'ima an kama waɗansu, duk dan ɗaukaka kalmar wa Allah. To a nan ni'ima take. To shi kuma sai ya juya abu, bai sani ba annan ni'matal haqiqiyya, ni'ima ta haƙiƙa, hiya tawfiq, shine Allah ya datar da kai li hadhihi ta'a al-kabira, ga wannan da'a ta fita jihadi mai girma. Anan ni'ima take. In Allah ya datar da kai shine ya maka ni'ima. Shi sai yake ga kada ka je a faso maka goshi, a nan musiba take. Ka zauna a gida ba ka je an fasa ma goshi don Allah ba, a nan ni'ima take. Shi kuma haka ya fassara. To wannan saboda da wannan ne imani yake ƙarfi, da wannan ne kuma zaka ga bawa ya miƙa wuya zuwa duk wata uquba ta nan duniya, baya sanya fitinar mutane kaman azabar Allah. Amma wanda yake sa fitnatan nas ka azabillah, wannan alama ce ta munafunci. To shi sai ya ɗauka fitinan mutane ita ce musiba, uquba ta Allah kuma ba ita ce kamar musiba. To idan kuma falala ta same su, wal in asabakum fadlun min Allah, idan falala ta same ku shine aka samu nasara, aka samu ganima, shi wannan din dai la yaqulanna, sai kaga yana cewa ka allam takun bainakum wa bainahu mawaddatun, sai ka je yana cewa ya laitani kuntu ma'ahu, da ma a ce ni ma na fita tare da su, fa afuza fawzan azima, sai na rabauta rabo mai girma, da ma ni ma na fita. An yaga kun dawo da ganima da nasara, yaga an zo ana raban ganima, yaga wani ya ɗauko wasu kaya, a ce wannan ba ce kasansa ne, ga ladan Allah ga ladan duniya na ganima. Yaga wani ingarman doki da raƙumma, an ce raƙuma biyar na wane ne a ganimar yaƙi ya samu, sai kaga kuma yana raɓo jiki gurinsa, yana so ya roƙe su su san masa, ya dinga cewa dama da ni aka fita. Ɗazu da ya ga an ji an ci rashin nasara ya ce Allah ya neman ni'ima da bai fita ba, Allah ya ci da shi. Yanzu kuma da ya ji an ci nasara ana raba ganima, sai ya ce ya laita ni kuntu ma'ahu, da ma kaitona, amma kai, amma ni ban yi kirki ba, amma ban da ya kaitona da ban kasance tare da su ba, fa afuza fawzan azima, ni ma rabauta rabo mai girma. To me ya kalla? Duniyar ya kalla. To su kuma bai ga ashe wannan kaɗan ne masu mun taɓa ne, ba komai ba ne. Kuma aka duba ladansu na lahira, to shi ba wannan ladan lahiran yake kalla ba, irin tufar da aka samu, abin hawan da aka samu, kayan yaƙin da aka samu, dukiya ta ganima, ita yake kalla, kamar su wani sun haye, to wannan yake kalla. Ya tamanna, zaka ga yana burin annahu hadir, a ce shi ma halartacce ne, ya halarta, liyanala, dan ya samu min alganaim, na daga ya sami maganim, ya sami shi ma ganima. Laysa lahu ragaba, amma ba shi da wani kwaɗayi, wala qasdun, ba shi da wani nufi fi gairi zalika idan ba ganima ba, ita yake kalla kawai, ba neman aljanna ba, ba dan kalmar Allah ta ɗaga ba, ba dan ikhlasi ba, a'a, wannan abin da aka samu na duniyar shi yake buri, da ma ya fita shi ma ya samu. Kaga shi da ya fita din ma dan wannan aka make shi bai samu wannan din ba, kaga shi kenan. Idan kuma Allah ya ci da shi a wannan fitar ba a make shi ba, aka samu ganimar ya samu, ai kaga ya samu abin da ya fita dan shi ko? To ta yiwuwa kuma bisa falala ta Allah kafin wata fitar kuma ya gyara zuciyarsa. Wannan ya ci duniyar, Allah ne ya ɗaga maka kafa ya so shi da falala ya ci, ya yi ƙarfi, ƙarfin kuma ya je ya yi yaƙin dan nufin Allah. Wani dan wani yakan fita iya ganimar yake so, wani yakan fita abu biyu, da ganimar kuma da ɗaukaka kalmar Allah, wani kuma yakan fita kawai iyaka ɗaukaka kalmar Allah yake so, bai damu da ganimar ba. To wannan ka annahu laysa minkum shine ka allam yakun bainakum wa bainahu mawadda, kai ka ce tsakaninku da shi babu wani suhuba. Mawadda a nan suhuba. Idan kuma ayar akan munafikai aka fassara ta, tana nufin suhuba. Idan kuma akan, saboda ba mawadda tsakanin munafikai da mu'minai.
Kai ka ce tsakaninka da shi babu wata mawaddatul imaniya, soyayya ta imani, kai ka ce haka. Tunda yaya musiba ta same ku, ya ce shi Allah ne masa gyaɗar dogo da bai fita ba. Kun samo ganima, ya ce dama shi ma da shi aka fita don ya samu. To kaga kwata-kwata kai ka ce a tsakaninku da su babu wata ‘yan uwantaka ta imani. Kawai yana auna alaƙarka da shi samun duniya, yana sha'awarka in ka samu duniya. Idan aka daddauje ka kan tafarkin Allah baya sha'awarka. Kaga ba imani a cikin soyayya, ba soyayya ta imani a tsakaninka. To sannan kai ka ce tsakaninka da shi babu wannan. To abinda wanda yake hukunta mana, su muminai suna yin tarayya cikin dukkan maslahohinsu, dukkan maslahohinsu suna yin tarayya gurin tunkuɗewa kansu cuta, tare suke haɗa hannu su ture. Sannan kuma suna farin ciki idan cuta ta kau. Sannan kuma idan maslaha ko falala ta samu ɗan uwansu, suna ji kamar su ta samu. Suna so wa kansu abin da suke so wa ‘yan uwansu, suna so wa ‘yan uwansu abin da suke so wa kansu, suna ƙi wa ‘yan uwansu abin da suke so wa kansu. To amma shi wannan in ganima ne ka samu, buri yake dama shi ta sama ba kai ba, shi wannan ke mai raunin imani. Sannan kuma suna jin raɗaɗi idan ‘yan uwansu sun ji raɗaɗi. Sannan suna yin aiki gaba ɗayansu cikin al'amari wanda zai tabbatar musu da maslaha ta addini da ta duniyarsu. To amma wancan duniya kawai yake so fakat, tunda musiba zai ce Allah ya magyaɗar dogo da babu shi a gurin, falala kuma zai ce dama da shi a gun shi ma ya ne ya samu. Kaga da mumine suka samu falala baya jin shi ya me ya samu falala, can su ta shafa ba shi ba. Sai ce la ya laita ne kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Kaga shi har yanzu shi yana jin lam yafus, shi bai samu komai ba dan muminai sun samu. Idan kuma muminai suna cikin halin kaka na kayi, to shi alhamdulillah, shi ba shi ba ne, su ta shafa. Kaga wannan ba shine ko shine ka allame kun bainahum wa bainahum mawadda. To sannan yana daga sai ya ce da ma ina tare da su ni ma in samu rabauta, rabauta mai girma. To yana daga luɗufi na Allah ta'ala ga bayansa, baya yanke musu rahama. Ba Allah ba baya yanke wa bayi rahama, hana mu ma yake, la taqnatu min rahmatillah, hana mu yake. Sannan Allah baya rufe musu ƙofa ta rahama, kullum Allah buɗe ƙofar rahama yake ga bayi. Sannan abinda duk ya faru daga gurinsu, in dai suka roƙi Allah suka koma zuwa gare shi, Allah zai ɗora su, zai kuma cika musu, zai kuma ba su. Saboda haka Allah ta'ala sai ya umarci bayi da su yi ikhlasi. Bai kalli wannan ayyukan nasu ba, su wa'annan kamar yadda na ce zai iya zuwa a samo ganimar ita ta kai shi, kuma har aka gama Allah bai kaddara a kashe shi ba, ya kuma samo ganimar, ya kuma zo ya ci, ya gina, ya sai abin hawa, ya komai da ganimar, Allah ya ɗaga maka kafa. Kafin kuma komawa ta baya sai Allah ya azurta shi da ikhlasi, sai kuma ya koma Allah ya karɓe shi shahidi. Rahamar Allah ce. Shi sa Allah ya ce falyuqatil fi sabilillahi alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah. Siyaki falyuqatil, siyaki. Kaga wannan lamul amri ce dan ɗaukaka kalmar Allah. Suwa? Alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah, waɗanda suke sai da rayuwarsu ta duniya su sai wa kansu lahira. To wannan hada ahadul aqwal fi hadhihi al-aya wa huwa asahuha. Wannan shine kuma yafi inganci, cewa me Allah ta'ala bai rufe musu ƙofa ba, sai ya umarce su dai har yanzu dai yana umarta su yi ne dai su yi ikhlasi, su wa'ancan masu raunin imanin fa, wanda in aka dawo gida da musiba zai ce Allah ya magyaɗar dogo da bai je ba, an aka dawo da ganima zai dinga cewa dama da shi aka je. Shi ɗin dai irinsu aka ce su yi yaƙi dai dan Allah. Kaga ba a rufe musu ƙofa an kore su ba, har yanzu ana ƙara me Gayyatar su. Wannan shine mafi kyan tafsiri, shine asahhu tafsir da aka yi wa aya. Hadha ahadul aqwal, ɗaya daga cikin zantukan da aka fassara aya fi hadhihi al-aya, wa huwa asahhuha, shi yafi inganci. Su ake kira wa'annan masu wannan ɗabi'ar, falyuqatil fi sabilillahi alladhina yashruna al-hayata ad-dunya bil akhirah, wanda suke yashruna al-hayata ad-dunya bil akhirah, suke saida rayuwar duniya su sai lahira. Wakila aka ce ma'anarsa falyuqatil fi sabilillahi almu'minuna alkamiluna kamilul iman, mu'minai masu cikar imani su ake umarta, as-sadiquna fi imani, wanda suke masu cika a cikin imaninsu. To idan ka fassara wancan na farkon, wanda suke saida lahirar su fa su sai duniya, su ake ce su yi yaƙi, ake ƙara janyo su. Aka ce a'a, wanda suke saida duniyarsu su sai lahira, kaga wannan masu cikar imani kenan. To wannan tafsirin biyu su aka yi, amma wancan shi yafi inganci. Wa'anda yabi'una duniya, suke saida duniyarsu, ragabatan anha bil akhirah ragabatan fiha, si kwaɗayi ga barin duniya, si kwaɗayi gurin neman lahira, su ake cewa su yaƙi. Wayancan kuma in ka duba suna kwaɗayin duniya, suke sai da lahirarsu su sai ina? Duniya. Sun yi kwaɗayi ga barin lahira sun batta, sun sai me? Duniya. Su ne wa'yancan masu raunin imani, su ake cewa su yaƙin. Ko ku a'a, waɗanda suka sai da duniyarsu suka batta suka sai lahira, masu cikar imani. To tafsiri biyu aka. Fa inna haula hum alladhina yuwajjahu ilaihim alkhitab, ake fuskantar musu da wannan zancen na umarni, saboda su ne waɗanda suka tanana kansu don neman aljanna, sannan kuma su ne waɗanda suka kafu don yin jihadi. Amma waɗancan masu nauyin jiki, ai ba a kula da irinsu, ba abin da za a ci da su, saboda su sun zauna a gida. Sai ya zama wannan kamar faɗin Allah, qul aminu bihi aw la tu'minu, ka ce ko ku imani, ko ku imani da shi ko kar ku imani. Innal ladina utul ilm, hakika wanda aka bai ilimi, min qablihi, kafin alqur'ani ko kafin manzon Allah, idza yutla alaihim, idan aka karanta musu alqur'ani, yakhruna lil adqani sujjadan, da kaga sun kife suna sajada har wannan ɗinsu nan haɓarsu saboda mubalaga gurin sajada, zuwa ƙarshen aya. To sai Allah ta'ala ya ce su yi yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, waɗanda suka sai da rayuwar duniya suka sai lahira, ko kuma wancan a fassara na biyun. To wa man yuqatil fi sabilillah, wanda duk ya yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, fa yuqtal, sai aka kashe shi, aw yaghlib, ko kuma ya ci nasara, shi ya kashe ya ci nasara, ya yi galaba, ya dawo da ganima, to fa sawfa nu'tihi ajran azima, da sannu wannan za mu ba shi lada, wanda wannan ladan kuma mai girma za mu ba shi sakamakon yaƙin nan da yayi wannan. To wannan abin da yake nufi, a wanda suka fita jihadi da umarnin Allah da umarnin manzon Allah da ikhlasi, suna masu nufin zatin Allah, suka fita wannan jihadin sai aka kashe su ko kuma suka ci nasara, to Allah ta'ala zai ba su lada mai girma, ƙari akan imaninsu da addininsu da kuma ganima. Wannan lada mai da kuma yabo mai kyau. Wannan ladan mai girma shine ladan masu yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah. Allah ta'ala ya tanadan musu shi a cikin aljanna. Wannan abin da ya tanadan musu, ladan mai girma da zai ba su, ido bata taɓa ganinsa ba, kunne bai taɓa jinsa ba, bai taɓa ɗarsuwa a zuciyar wani ɗan adam ba. Kawai wannan lada ne da Allah ta'ala ya tanada mai girma ga wanda ya yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah aka kashe shi, ko kuma ya ci nasara ya dawo da ganima, amma dai don Allah ya yi, don ɗaukaka kalmar Allah ya yi, Allah yake nufi. To akwai wani lada da Allah ta'ala ya tanadan masa, wannan kuma sai an ga wannan ladan, sai Allah ya bashi ajran azima. Amma ladan mai girma ne, mai bayarwar mai girma ne Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma abin da zai bashi wannan ladan, ido bai taɓa ganinsa ba, kunne bai taɓa jinsa ba, zuciya bata taɓa hararo shi ba.
Allah zai tanada zai bashi. To Allah ta'ala ya sa mu dace. To insha Allah anan za mu tsaya. A kafin mu abin nan, akwai dai yan uwa masu bukatoci har yanzu suna ta cewa a yi musu addu'a. Allah ta'ala ya biya musu bukatunsu. Allah ta'ala ya biya musu bukatunsu na alkhairi, wanda kuma akwai tasgaro a cikin buƙatar, Allah ya canza musu su yi buƙata ta alkhairi ya kuma biya musu. Allah ta'ala kuma ya bai marasa lafiyan cikin mu lafiya, masu lafiya Allah ya kare su da lafiya, waɗanda kuma suka ragaye mu Allah ya karɓi tubansu, Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah ya tseratar da su daga hukubarsu, Allah ya sa su a aljanna. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya zama majibartan lamarinmu, Allah ya zama mai taimakon mu, Allah ya zama majibartan lamuranmu, Allah ya zama mai taimakon mu, Allah ya zama mai jibartan lamuranmu, Allah ya zama mai taimakon mu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.